Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وأنقذتنا فرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأثرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تبارك لنا في هذه الحلقات، أن تبارك لنا في هذا البرنامج، أن تبارك لنا في هذه الدار يا رب العالمين. Jama'a al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nake roƙon Allah da sunayensa kyawawa, Allah ya ba mu albarka cikin wannan shiri. Allah ya sa mu ji, mu yi aiki da shi. Mu da muke tunatarwa, Allah ya sa kada mu manta. Allah ya sa sanin waɗannan siffofi da sunaye na Ubangiji mu ga tasirinsu a ibadarmu. Ya Allah, kada ka ga mu a inda ka hana, kada ka rasa mu a inda ka umarta. Saboda haka na ƙididdige mana waɗannan sunaye 99 na ƙarshensu shine Ar-Rashidu, sarki mai shiryarwa, As-Saburu, sarki mai haƙuri. To yanzu kuma kamannin da nake so in koma da mu baya shine duk wata sifa idan akwai aya ta Ƙur'ani in kawo, idan akwai hadisi in kawo. Sannan shine na ƙarshe da zan sake komawa da mu baya, yaya za mu yi ibada, ya za mu yi du'a'ul mas'ala, addu'a ta roƙo, da du'a'ul ibada, yaya za mu yi addu'a kuma ta ibada. To idan muka duba Allahu minal uluhiyyati, Allah, saboda haka da turanci ana kiransa Godhead, shi ne abun bautawa ga baki ɗaya. Duk wani kafiri yana jin akwai Allah a zuciyarsa, ballantana musulmi. To kamata yi duk idan ya zama na wato mun yadda da Allah shine ilahu, abun bautawa, to ya zama mun bauta masa, babu shirka, babu tsafi, babu magiro, babu nakada, babu bori. Mu bautata masa. Al'ilahu al-ma'budu bi haqq al-mustahiq li jami'il ibada wal mahamid, shine wato mai cancanta a bauta masa. Ainihin idan muka duba suratul Zumar aya ta 62, Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allahu khaliqu kulli shay. Allah ɗin nan shi ya halicci kowane abu, kullu shay, khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai. To idan shi ya halicci komai, me za a masa? A bautata masa. Saboda haka jama'a, duk wanda yake da girma a idan ka koma bayan Allah ne. Kai kanka, babanka, mahaifiyarka, matarka, kuɗinka, sarkin garinku, gwamnan garinku, hakimin garinku, kuma wane ne, duk wani abu, wani babba wanda kai babba bai yi ka ba, daidai da sililin gashi guda ɗaya bai yi naka ba, daidai da farce bai maka ba. Saboda haka Allahu khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai subhanahu wata'ala. To siffa ta biyu Ar-Rahman, Allah sarki mai rahama. Saboda haka yana daga cikin sunayen da suka keɓanci Allah, min al-asma'il khassa billah, sun keɓantu da Allah tabaraka wa ta'ala.
Saboda haka rahamar Ubangiji ta mamaye musulmi da kafiri da mumini da wanda yake ba mumini ba a cikin duniya. Saboda haka Allah Ubangiji shine Ar-Rahman, wato ainihin mai rahama. Rahamarsa za ka tarar ma a yanzu tun da yake musulmi har yanzu ba su gama tashi daga bacci ba. Kayan lantarki turawa suke musu, bindiga, bama-bamai, kayan sakawa, kayan alatu, motoci, kekuna, babura, jirgin sama. Ba wai fa mu ba mu da ƙwaƙwalwa ba ne, wallahi kwakwalwar mu irin ta kowa ce. Amma sai ka tarar musulmi an bar su a baya game da wa'annan abubuwa. Za ka tarar da abubuwa iri daban-daban ba a san su ba. Amma in gaya mana kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, farkon wanda ya taka hantar sama ya tafiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ina aya ta Alqur'ani wacce ta nuna Allah cewa shi mai rahama ne? Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim. Arrahman, sarki mai rahama ga musulmi da kafiri da mumini da wanda ba mumini ba. Ka duba ayar Qur'ani ta 3 a cikin suratul Fatiha. Arrahimu shine sarki mai jin ƙai, wanda jin ƙayinsa a nan ta keɓanci mumini ne kaɗai. Muminai su suke samun rahama Ubangiji a lahira. Saboda haka a duniya kuma za su yi aikin da Allah zai ba su rahama ta a lahira. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah Ubangiji ya kasance mai rahama ne ga muminai idan sun tafi lahira. Amma a nan duniya Allah zai ba su daɗin yin sallah akan lokaci, ba za su yi ta bacci ba sai rana ta fito. Yin zikiri, yastaghfiruna Allah kathira, yadhkuruna Allah kathira. Wani wallahi kafin ya ambaci Allah sau 100 da wuya, amma mumini nan da nan sai ka ga ya salatin annabi 100, ya istighfari 100, ya yi la ilaha illallah 100, ya sauke Qur'ani kuma ya kuma ya saukewa, ya kuma saukewa. Saboda haka yana azumi baya shan wuya, yana aikin haji baya shan wuya, yana ɗebo kuɗinsa ya bayar zakka baya shan wuya, wani kuma marowaci. Saboda haka mumini Allah shi yake keɓanta da rahama ta a ranar lahira, amma kuma a duniya sai Allah ya tara masa kayan da zai samu rahama ɗin tun daga duniya. Saboda haka wa kana bil mu'minin rahima. Al-Malik, Allah shine sarki. Dukkanin cikar mulki ta tabbata ga Allah, kuma mulkin Ubangiji baya karewa, azaliyan abadiyan. Yana nan tun fil azal, yana nan har abada, har kwankwakkon bilo, babu ranar da zai kare. Ba irin mulkin duniya ba, kai shugaban ƙasarku shekara 4 daga baya ka faɗi ka zama talaka, ko da baka mutu ba. Amma Allah Malik, sarki ne, azaliyan abadiyan, tun fil azal har abadin abadin, tintintini har zuwa tintinin tintini. Saboda haka ainihin Allah Ubangiji wato yake ba wa mutum mulki amma ɗan ƙayyadajjen lokaci, amma shi mulkinsa ba ta ƙarewa. Fata'ala Allahul malikul haqq. Allah sarki na haƙiƙa ya ɗaukaka. Domin haka ba za ka iya kwatantawa ba tsakanin mulkin Allah da mulkin bil'adama. Allah shi ne mahalicci, kuma bil'adama yinsa aka yi. Saboda haka kaga mulki Allah shi ke Allahumma tu'til mulka man tasha, qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kace Allah kai ne mai mallakar mulki, shi kai ne mai mallakar mulki, kana ba da mulki ga wanda ka so, kana ƙwace shi ga wanda ka so, kana ɗaukaka wanda ka so, kana ƙasƙanta wanda ka so, bi yadikal khair. Dukkanin tarin alkhairi Allah a gare ka yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan dukkan komai. Duk wani abu, wata ran shedan ko zo wajen Annabi Musa ne ko wani annabi dai, amma dai ma'ana abin sai shedan ya ce wato malami shedan yana tsoronsa, amma mai bautawa Allah da jahilci shedan baya tsoronsa.
Sai shaiɗan ya ce wa sarki, ka kira malami, ka gaya masa cewa duniyan nan Allah yana da iko ya fitar da ita ta kafan allura. Kuma ka kira jahili mai yawan ibada, ya abudullaha lakin bi jahal, ka ce masa cewa Allah yana da iko ya cura duniya ya fito da ita ta kafan allura. Aka kira jahili mai yawan ibada, ce kai, duniyan ga wannan duniya mai matuƙar girma, ina Allah zai iya fitar da ita ta, wal iyazu billah, ta cikin kafar allura. Aka kira kuma malami mai sabo, cewa Allah yana da iko fitar da duniya ta kafar allura, ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa yin komai. To saboda haka wato Allah yana nufin cewa mu ilimi, mu san shi. Akwai bambanci tsakanin wanda hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Lalle mai ilimi. Saboda haka Allah shine mai mulki, mai yin na ga dama, mai iko, mai yin yadda iso, wa huwa ala kulli shay'in qadir. To sai siffa ta gaba, suna na gaba, Al-Quddus, shine sarki abin tsarkakewa ga barin abokin tarayya, abokin gami, abokin gami, abokin haɗi. Allah bayi da shariki, ba wanda za ka kwatanta Allah da shi, babu wanda za ka haɗa Allah da shi. Ɗazu muka ce mai katafaren mulki, to waye isa ya zo kusa da Allah subhanahu wa ta'ala? Qul in kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidin. Idan Allah yana da ɗa, in ji manzon Allah a cikin ayar Qur'ani, manzon Allah ya ce to ni ne farkon wanda za ka ɗauka cikin bayi. To kaga Allah ba shi da ɗa. Saboda haka Allah ba shi da shariki, Allah ba shi da ɗa, Allah bayi da wani wanda ke da sifa irin tasa, siffarsa ba irin ta halitta ba ce, subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Babu wani mai kama da Allah, shine mai ji gaba ɗaya, mai gani gabaki ɗaya. Kuma mulkin Allah ba ta yadda za a ce wato tsarkaka Ubangiji, wato Allah baya da buƙatuwa ga komai. A'a, komai ne yake buƙatuwa ga Allah. Amma kamar yadda Yahudawa suke cewa wai Allah ya fara halittar duniya ranar wato Asabar ko Lahadi, saboda haka ainihin a ce ya huta. Ainihin Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah wanzajje ne, rayayye ne, tsayayye ne. Gyangyaɗi baya kama Allah, ballantana kuma bacci, subhanahu wa ta'ala. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Gadon sarau, wato kujerar sarautarsa ta shanye, ta dame, ta yalwace sammai da ƙasai. Saboda haka wasi'a kursiyuhu samawati wala ya'uduhu hifdhuhuma. Kuma kiyaye su da la'akari da su da kuma wato misalin saka ido a kansu baya gajiyar da Allah. Allah baya gajiyawa. Wa huwa al-aliyyul azim, shine sarki maɗaukaki kuma sarki mai girma. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala shine tsarkakakke, bayi da kama da halitta, baya da ɗa, baya da mata, baya da aboki wanda yake waziri ko kuma minista ko kwamishina. Kuma aya ta Alƙur'ani tana cewa Al-Maliku Al-Quddus. Na tsaya a nan sai lokaci na gaba idan sarkin ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
A Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.